إنك أنت السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المعدل والتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. يا أيها الناس, يا أهل مكة, ya ku mutanen Makka, ضرب مثل, an buga misali, an saba misali, fastami'u lahu, to ku saurare shi ku ji, kowa da kowa ma, ba wai mutanen Makka ba, duk mutane ma, bare ma 'yan technology zamani ko. To ga misali za a buga, kowa ya saurare shi ya ji. Allah Tabaraka wa ta'ala, Ubangiji mai girma ɗaukaka, daraba masalan, ya buga misali, fastami'u li hadzal masali, a ji wannan misali. To wani zai ce ai bayani ne, shi bai ga wani ba misali da wani abu. Ai bayani in ya zamanto abu ne da kowa yake kafa hujja da shi, yake kafa misali da shi, kenan ya zama misali. Duk gaba ki za a ga wata magana an ɗauke ta, shi kenan ta zama wata ka'ida da za a yi ta maimaita ta, to ta zama misali kenan. To Allah ya buga misali, kowa ya ji abin da Allah ya buga.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Wa huwa, to ga misalin yadda yake, innal ladzina tad'una, wa'annan da ta'buduna kuke bauta, min dunillahi, kuma bayan Allah, ba Allah ba, gairihi, wani Allah, wa humul asnamu, su ne gumaka, lam yakhluqu zubaba, har abada ba za su halicci kuda ba, saboda kaskancin kuda. Kai da kanka baka so ya kusa da abincinka, baka so ya kusa da bakinka, wai saboda kaskancinsa ko? To saboda kaskancinsu, ko kaskantaccen abu ma ba su iya halitta ba, bare kuma wani abu mai amfani mafifici. An ambaci kuda zubabu da Larabci saboda zabbu da kore shi da ake yi, in ya taso ma kai haka ka kore shi, zabbu. To daga nan aka ambaci zubabatu kuda. To jam'insa kuma zubabu, na ɗayansa zubabatu, jam'insa kuma shine ɗaya zubabatu ɗin nan, mu'annasi da muzakkari duk ana gaya musu haka, namiji da mace duk ana gaya musu haka. To sabida wato kaskancinsa shi isa aka, kuma sabida wa'azi ne babba, duk da ƙazantar nan tasa, inda aka fi ganinsa a masai ko kan kashi ko kan abu ake, komai girman mutum, komai ɗaukakarsa, komai sarautarsa, mai kudan nan ya taso ya zo ya hau kansa, kuma ba yadda zai, kuma bai so ya kora da mufici, ya kora da kaza abu. Shi ne wani kalifa daga cikin kalifofin Umayya, Walid ne ba, yana zaune a kan fada, sai kenan kuda gu ya bi fuskarsa ya make, ya juya wajen wani malami da izgili, wai dan me Allah ya kuda ne? Ya ce dan ya kaskantar da mai girman kai irin ka, dan ya kaskantar da mai girman kai irin ka. Kai ɗin nan da ba wani wanda ya sai zo kusa da kai ɗin nan, ga masu takobuna a hannu, bodyguard, ga masu takobuna, amma ga wani kaskantaccen halittan Allah wanda kashi ma ya je biyo kila, kashi ma a yana ya zo yana bin fuskar, kuma ka rasa masu takobin nan su kai duka mana, su kai duka mana su kore shi. Da haka, to don haka duk da kaskancin kuɗaɗen nan, to wai gashi nan zai musu abu amma ba su iya karewa kansu ba. To innal ladzina tad'una ta'buduna min dunillahi ghairihi ko wa humul asnam ko lan yakhluqu zubaban, har abada ba su iya halittar kuda ba ma. Duk yan technology zamanin ma duk su ji, in sun isa su halitto kuda, in sun isa su halitto, kar su haɗa wani abu na halittan Allah. Dan ka yi manin namiji, ka yi manin mace, ka tara shi a wani abu, ka yi technology ka ya zama wata halitta, har yau dai na Allah ka yi ba. Kyau dai ka zo da naka wani abu da ba na Allah din na to kar su taɓa wani abu na Allah, su halicci kuda in sun isa, ba kuma kuda na roba ba. Robo wannan za su iya yin kuda na robo, a sa mar kyamara, a sa mar kaza, gashi nan suna nuna a fina, ba irin wannan ba, su yi na halitta mai rai, mai kaza, mai tashi da kansa, gashi nan, wannan dai na halitta da aka sani. To har abada ba za a yi wannan ba. Ga technology zamanin yana tafiya, kuma har abada ba a yi wannan ba.
Lan yaqdiru ala khalqi zubabatin, ba su da iko a bisa halittan wato kuda ko wahidatin, ko da guda ɗaya, wala yujtama'u lahu, kuma duk gumakan duniya su haɗu ba za su iya wannan ba. Idan tama al asnamu jami'an, in duk gumakan duniya ta haɗu ga baki ɗayan ta, li'ijadu zubabatin, dan ta samar da kuda guda ɗaya ko wahidatin guda ɗaya ko ma kadaru, ba za su iya iko akan su yi haka ba.
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه.
Wa in yaslubuhum zubabu, mutanen da ko kudan ma ya zo ya ƙwace musu dan wani abu, ya yi musu sane, ka zo ka tuɓe, ka kwaci wani abu na mutum kaɗan ka gudu. To ko kudan ya zo ya tuɓe musu zubabu ko shay'an wani abu mimma alaihim, abin nan da yake jikinsu, minan ɗibi na daga turare da masu bauta musu ke shafa musu, wa za'afaran da za'afaran da suke shafa musu, almuladda bi, wanda aka shafe su da shi. To ko kudan ya zo ya ɗan ɗebi wani abu na turaren, ko kudan ya zo ya ɗan ɗebi wani abu na za'afaran ɗin nan, la yastanqizuhu minhu, ai la yastarduhu min, ba su iya kwato wa mutum da bai iya ƙwace abu hannun kuda ba ma, ba su iya ba minhu daga gare shi, li jahili, saboda jahilcin su ma. Yu'alliquna diba, su kafirai suna rataye turare wa za'afaran da za'afaran alal asnam ga gumakan, ta'aziman dan laha, dan girmamawa gare ta. Fa ya qawu zubabu, sai kuda ya zo, to duk abin da aka sa wa abu ko zuma ko bare an da dan zaki a jikin, za ka ga kuda ya taru kuma. Sai kuda ya zo, fa ya qawa zubabu ala sanami, sai kudan ya sauka akan gunkin, ya sulubuhu ma duka bihi, ya zo ya sha abin da ya ga dama, ya tashi da wanda ya ga dama. Wala ya kadiru ala ɗardi, gunkin ba zai iya korarsa ba. Miskinu, wannan gunki rauna ne, li ajzihi, saboda gajiyawarsa. Fa kaifa ya abuduna shuraka, ya za a ce za a bauta musu kasancewarsu shuraka lillahi, a ce abokan tarayya ne ga Allah? Ai wannan ba zai yiwu ba, mutumin da bai iya ƙwace guda ba. Duka halittan Allah, kowane halittan Allah tana da fatan ido. Fatan ido ne ita take hana yayi ya shiga. Kuma ko yayin na ya shiga da kai haka ka rufe ido ka buɗe kaman ka wanke baya idon ka ne, sai kuda shi ba shi da fata ido. To shi kuma sai Allah ya yi ma hannunsa ya zama shi ne fata ido. Za ka ga da'ima yana goge idansa da hannunsa, saboda mu da mun kyauta ido shi kenan kaman idon mu ya goge. Banda kuda shi kuma wannan abin da yake kamar alwala din da yake da hannunsa, to shi kuma shi yake goge idansa da shi, da shi yake goge idansa da shi. To.
ضعف الطالب والمطلوب.
Al'abidu mai bautan, wal matlubu ai ma'budu wanda ake bautawan, dukkan sun raunana. Shi mai bautan shi ya fi raunana, shi sa aka faɗe shi ma. Shi da mai bauta, mai dangana da raunanan ne, ai ya fi raunana ma. Ka je ka jingina da raunanannen abu, to ai kai ka fi raunana ma. Dan ka in ya balle ka faɗi, kai za ka fi jin ciwo. To gunki raunanan abu ne, ko guda ba zai iya cire ma wani abu. To ai ba wanda ya fi rauni kuma wanda ya zo ke bautawa wannan. Wannan shine ya fi rauni. To da haka aka gabata shi. To da mai bautan da abin da ake bautawa, wa'annan al'abidul lazi abudu haza da'ifu, mai bauta wannan raunan ne, da'iful aqali, lalle shine mafi raunin hankali. Wal ma'budul lazi la yaqdiru an yakhluqa zubaban, abun bautar da ba zai iya, Allah da ba zai iya bauta, ba zai iya halitta kuda ba ma, wala yastaridda minhu shay'an, ba zai iya dawo da wani abu ma in kuda ya ƙwace masa, da'ifun aidan. To wannan kam lalle rarrauna ne.
ما قدروا الله حق قدره.
Ba su girmama Allah matuƙar girmamawarsa ba. Ai ma qadarullah, ai ma azzamu, ba su girmama Allah ba har qadari ko wato gwargwadon azamatihi, girmansa. Ai ma azzamullah, ba su girmama Allah ba haka ta'azimihi, matuƙar girmama Allah, ta yanda suka ce wannan rarrauna ɗin nan mai wannan hali ɗin nan shine Ubangiji. Lalle ba su girmama Allah ba. Aw ma arafullah haqa ma'rifati, ko ba san Allah ba matuƙar saninsa. Hai su yi shirakuna bihi hadha sanamul ajiza, hadha sanamul ajiza, yayin da suke tara da shi wannan gunki rarrauna ɗin nan, to lalle ba san Allah ba. To haka ma kuma ko mai tauhidin ma, ko mai shi ma dai ma qadarullah haqqa qadarihi dai, shi ma dai yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, amma bai iya kewayewa da Allah ba. Ai dama la tudrikuhul absaru da ake faɗa, ma'anarta ido ta kewaye da shi, wannan ba zai yi ba. Amma ba gani ba da ake ce da malamai suke fassara. A'a, in ka idrakin abu, ka san abu ta ko ina, a ce to kayi idrakin abu, ka san ba wanda ya isa ya idrakin aljihu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da girman matsayinsa da girman ma'arifansa da shine asalin baraya da daga, amma laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, min ayati rabbihil kubra, daga wani abu na daga ayar ubangijinsa. Amma Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da yake malakutar samawati wal ardi ya gani, wa kazalika nuri Ibrahim malakutar duk gaba ɗaya, shi yayi idrakin malakutar samawati wal ardi. Amma ayatu rabbi, ayar Ubangiji, hadaran Allah, duk nutsan da arifi yayi, hadara tana ce masa ya je ka dai, tafi dai baka, sabida ka sani ne gwargwadonka ba gwargwadon Allah ba tabaraka wa ta'ala. Ka sani ne gwargwadon abadatu ba gwargwadon azalatu ba. Ake abadatu ne duk gaba ki da ka yi ƙoƙari fa, ka kuma sani, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai rubuta ka kana daga cikin arifai. Ka yi ƙoƙari, ƙasa ba ta ci naman ka ba, ko mai kana da girma wajen Allah kaza kaza, amma dai dangane da hadaran Allah baka san ko duk a ce ka gama gane wannan kauni ɗin nan gaba ki ɗaya, inuwa ne na uluhiyya kawai, inuwa ne na uluhiyya kawai duk gaba ki ɗaya. Abadatin duk ka gama inuwa ne na uluhiyya. To tafi ita kuma uluhiyyar da hadaratul asma'i da duk ka gama su din, to faɗa rububiyya mu ji ina kake. Fa Ahmad sirru zati wa zatu sirruha tasawa ala idrakihi al-jald wahina. Faɗi to kuma bare ka ƙarasa kan zatin ina ba shi kenan ba kai din ba kaza kaza, sai dai kuma Allah ya riski abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je da na fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Duk ma'arifar Jibril, amma yadda aka zo inda ya tsaya, Jibril ya ce a an gama, saboda shi aqalu ne, hankali aqalul a'la ne, hankali ne babba, alamul jabarutiya ne. Dole in an zo bodar jabarutiya dole ya tsaya a nan, saboda yanzu kam inda za a faɗa wahibiya kam ai kuma shikenan ba, saboda alamu kaza kaza suna gaba, dole ya tsaya a nan wajen. Ni in na shiga nan zan ƙone, ihtaraktu, zan ƙone. Kai ko in ka shiga ya Rasulullahi ihtarakta, za ka yi ta kutsa hanya. Eh mana fasara ya shuqqul hujuba duna muzahimin wala kadimin illa tasanna lahu litu da na fata dalla duna kaifin wa inna taqasara an hazaini kal jabarut fa sirrun sara li sirri min sirru hada fa ma samma illa sirru wa sirru la hutu. Aba shawya za ka tsayar da muna wa sirru la hutu zan ce ha hutu ma da kuma ma wara a wara wara a wara'i wara a wara ma qadarullah qadari ko arifu ma bai girmama Allah matuƙar girmamawarsa ba, amma dai ya yi ƙoƙari. Kowa iya ƙarfinsa, kowa iya ƙarfinsa, kowa iya ƙarfinsa, kowa iya ƙarfinsa. Ka je ka shato abin da ya ƙarfinka, amma dai kamar hadara tana cewa udunu udunu udunu, kusanto dai, kusanto dai, kusanto dai, kusanto dai, kuma Allah ya gode tabaraka wa ta'ala. To bare kuma wa'annan kazamai, wa'annan wanda suka abu, su kansu masu tafsiri sun ce wannan aya ma qadarullah a qadari ɗin nan ba tana daga cikin abin da aka jera ne kawai, amma ba wai haɗe take da wannan magana ta baya guriba masalin fastan ula, saboda tana da sababin nuzulin ta da kanta. Kila wani daga cikin malaman Yahudawa, a habarin malaman Yahudawa, shi ya zo yau manzo Allah takakkiya, kuma ya zo ya dinga rashin kuya, to kuma mutum ne mai jiki da kaza kaza. To annabi da ya ga bari ya maganin sa, ya ce baka san a taura ta zargi malami mai jiki kaza kaza ba, ita to kai mai jiki ne. Sai sahabbai suka tunzure da dariya, yana daga cikin su Sayyidina Umar. Sai mutumin ba zai iya gaya wa annabi, ya ji wajen Sayyidina Umar ya ce kai duk ƙarya ne ma, ba a saukar da komai ba, ba wani abu da Allah ya saukar ma, duk shirye shirye ne daga Allah. Sai haya ta ma qadarullah qadari. To wannan kenan. Ko kuwa gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, kai Abul Qasim, mu fa mun fi ka sanin tarihi ba, bari ka ji, Allah ya halicci ƙasa ranar Lahadi, ya halicci dutse Litinin, ya halicci kaza, ya gama ya halicci Adamu da Hawa ranar Juma'a, ranar Asabar kuma sai ya faɗa akan gado, ya sa ƙeyarsa akan matashi, ya ɗora ƙafarsa kan ɗaya, ce yanzu kan zan huta.
Kawai sai ga aya ta jira ba qadarullah qadari, Allah ya sauke. Wa ma masana min lugu, mu gajiya ba ta kama ba. Wala yaqudu hifzuhu ma huwa, da sama da ƙasan nan ba sa gajiyar da Allah wajen Allah bai gajiya cikin kare su. Dan da zai kare su da Annabi Musa ya ce Ubangiji ka ce baka bacci, la ta kuzo sunata waya kaza kaza. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ɗebi ruwa a gilasai ko ku a bashi a ɗauki kwai ka riƙe a hannunka, to kaka kwanta kuma a tsaya a haka. Annabi Musa wajen kwana nawa yana tsaye, bacci ya kwashe shi, ya watse, kwaikwayen suka watse suka farfashe duk gaba ki da yadda ya tashi Allah ya ce to ga amsa tambayar kana, da zan yi bacci da sai sama da ƙasa su watse duk gaba ki ɗaya. Wannan tsari da sai ya watse. To wannan ba komai ne wajen Allah, da Allah bai kaza. To ma qadarullah haka kaga maganar lalle ta wannan ko kuma sababin ta dai wannan ayoyi kaza kaza, amma dai akwai maganganu da yawa akan magana. To a kowane hali kake ma dai wai ka ƙara ƙoƙari. Ma qadarullah haqa qadrihi. Me yasa salatul fati tafi sauran salatai? Saboda ta ce haqa qadrihi wa miqdari, gwargwadon girman manzon Allah da matsayinsa a wajen Allah. Tabaraka wa ya san adadin gwargwadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai haka kuma har yau ayar mu da ba mu san gwargwadon girman manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kai wannan ma yayi sama. Mu da mu san gwargwadon girman bayin Allah waliyai ba ma, bare mu san gwargwadon girman sahabbai, bare mu san gwargwadon girman kaza, bare mu san gwargwadon girman manzo Allah sallallahu da annabawa, ina ma mu iya sanin gwargwadon girman Allah? Wannan fa ba wai an hana ma'arifa da kaza kaza, wannan wata magana ce daban. To kai da baka san da haka su baye suke cewa ma to ai sanin ma hadaran Allah ya fi sauƙi ma akan sanin kalifofinsa, saboda hadaran Allah cikakkiya ce da abubuwan da kai da kanka ka bai ci bai sha bai bacci, shi ya halicci komai shi ya, amma shi kuma wannan kaliman irin ka ne, yana ci yana sha yana komai, kuma ya za a ka iya mayyaze. Ai da kafirai suke ta mutum dan adam din da sun san hadaran Allah ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai da raga, amma da zaka san waye ya sama da sai Allah. To sanin tajalliyatu ya fi ma sanin tajalli, ma'ana wannan tarakin da zaka dawo sifa da kaza ya fi wahala akan ai ga duk kowane arija iya kaiwa wujuju ko ya iya kaiwa kadami ɗin nan na farko ko in kana da gair mihaqun awwalun ko falana fana'atun wa rastim haqi ko za ga kowa iya kaiwa mihaqun awwalun, amma ya iya wannan ya fi wuya, ya fi kaza kaza kai kanka ya kan. To ma qadarullah dai haka qadari, ba su girmama Allah ko iya girmansa ko ba su san Allah matuƙar saninsa ba.
Inna Allah laqawiyyun aziz.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala laqawiyyun, aiwa li'anna Allah tabaraka wa ta'ala qadirun, Allah tabaraka wa ta'ala mai ƙarfi ne akan komai, ai mai iko ne akan komai. Yana daga cikin ikonsa yanzu ga wannan da kuka haɗa shi da shi ba ko kuda ma bai iya ba, shi ko wannan shi ya halicci kudan ma ya kashe shi ma ya yi kaza, bai ƙarfi ne akan komai tabaraka wa ta'ala, ai qadirun ala kulli shay'in, mai iko ne abu sa komai, azizun galibin mabuwayi ne ko mai rinjaye ne ala amrihi abu sa lamarinsa.
Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas.
Allah Ubangiji yastafi ay yaktaru, yana zaɓa min al-mala'ikati daga mala'iku rusulan ma'aika, wa minan nasi rusulan daga mutane ma Allah yana zaɓen ma'aika. To wannan aya raddi ce ga Walid ibn al-Mughira da kafirai da suka dace da magana Walid ibn al-Mughira da yake cewa to kuma Allah tabaraka ta'ala ya rasa wanda zai zaba sai kai a tsakaninmu, a unzila alaihi zikr min bainina, yanzu duk mu ɗin nan a rasa wanda za a zaba sai Muhammadin a tsakiyar mu, za a zo a ce ga mu mu ne manyan gari, mu ne kaza kaza kaza, Allah ya tsallake mu duk gaba ɗaya. Lamarin Allah sai haƙuri, Allah sarautarsa yake, kuma Allahu alamu haisu ya ja'alu risalat, Allah shi ya san ina zai ajiye saƙonsa da sirrinsa, Allah shi ya san me ya shirya a jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jiki ya bambanta, Allah dama bai kallon jiki. Ka san gaskiya sai ka san waye yake kan gaskiya, amma in ka ce da mutane za ka gane gaskiya har abada ba ka gane ta ba.
In ka ce da mutane za ka gane gaskiya har abada. Kila wani ya zo mai kyau, mai kuɗi, mai kaza, mai motoci, mai kaza, ka ce, oh, wannan shine yake tare da gaskiya, ba gashi na Allah ya buɗa ma ba. Wani kuma ya zo sai a hankula na ko kuma sai wannan ba akan gaskiya ba, gashi nan ma Allah ya talauta shi ba, saboda bai bin lamarin duk ba haka yake ba. Allah shi yake abubuwansa duk gaba gida. To suka ce haka, to sai Allah ya musu raddi. Allah tabaraka, a'a, Allahu yastafi, Allah shi yake zaɓa minal mala'ikati, daga mala'iku. Ji ba mu yanzu in za mu ga wannan ba wai hana ilimi ne ko mu yanzu in za mu ga ko annabi ko wanda sai mu ce dole sai malami, sai kaza kaza. Jibi Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, shi Allah ya bashi annabta, gashi yana roƙon a ba dan uwana Harun, huwa afsahu minni lisana, ya fi ni fasaha harshe, ya fi ni kaza, shi zai iya isar da sako kaza kaza. Allah kai dai na ga dama. To amma tun da ka roƙa, je ka, shikenan, shi ba an bashi, ya bi ka kai an bashi. To yanzu Allah ya yi musu raddi. Allahu yastafi, Allah shi yake zaɓa minal mala'ikati, daga cikin mala'iku, wa minan nasi, daga cikin mutane. Daga cikin mutane kan mun sani annabawa 124,000, ma'aika kuwa 313. To yanzu wannan aya ta ce min kamar da ɗan ba'ari minal mala'ikati, amma kuma aya fadiru sai ta ce mana duk mala'iku ma ma'aikata ne, ko ma'aika ne duka. Alhamdulillah fatir samawati wal ardi, ja'ilil mala'ikati rusula, ko nuli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba, yazidu fil khalqi ma yasha, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ja'ilil mala'ikati rusula. Kaga yanzu a wannan aya duk mala'iku ma ma'aika ne. I ma'aika ne na ba'arinsu ga ba'ari, ko kowanne akwai abin da aka sa shi, abin da aka aike. Amma wai nan kuma Allahu yastafi minal mala'ikati rusula, Allah yana zaɓa daga cikin mala'iku, wai wa'anda suke zuwa wajen mu ‘yan adam, wanda suke zuwa wajen mu ‘yan adam da saƙo. Kaga galibi ma Jibrilu ne yake zuwa da saƙo alaihi salatu wassalam. To amma kuma bai hana kaga annabi ya ce ga wani mala'ika ya zo mun na kaza ne ba, ko wannan mala'ikan tun da aka yi kaza bai taɓa sakowa ba sai yau, duk gaba gida. To wai dangane da mala'ikun da ake aikowa wajen mu mutane ‘yan kaɗan ne minal mala'ikati, amma dangane da su harkokin da suke ta yi a can malakutun lahi, a can hadaran Allah, harkokin da a wannan kowanne daga cikinsu dan aike ne, tajalli ne kowanne daga cikinsu. To Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake zaɓa daga mala'iku ma'aika, daga mutane ma ma'aika. Lamma qala al-mushrikuna, yayin da kafirai suka ce, shine Walid ibn al-Mughira, kuma kafirai suka dace masa, a unzila alaihi zikru min bainina, qala Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Ubangiji ya ce Allah yastafi min al-mala'ikati rusula wa min an-nasi ma rusula. Istafa, Allah shi yake zaba, min al-mala'ikati, istafa, Allah ya zaba, min al-mala'ikati, daga mala'iku, Jibril alaihi salatu wasallam, ya zabi Jibril, wa Mika'ila, ya zabi Mika'ila, wastafa minan nas, ya zaba daga cikin mutane Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ya zabi annabi Muhammad, wa Ibrahim, da Ibrahim alaihi salatu wassalam.
إن الله سميع بصير.
Allah sami'un, mai ji ne, lima qalatihim, ga maganganun su, cewa ɗin nan a unzila alaihi zikru min bainina, ko basiru, mai gani ne kuma, biman yattakhidhu rusula, da wanda zai zaɓa ma'aika ɗin, ka Jibrila wa Mika'ila wa Ibrahim wa Muhammadu wa gairihim, da wa'yansun su ma, sallallahu alaihim wa sallama, duk Allah ya salati a gare su gaba ɗaya.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Ubangiji ya san ma baina aidihim, abin da suka gabata, shine abin da suka gabata, ko ma baina aidihim, abin da ke gaban su, wai abin da suka gabata na aiki, wa ma kalfahum, da abin da suka bari kuma, abin da za su yi nan gaba Allah ya sani. Mu yanzu duk abin da za mu yi nan gaba Allah ya sani, da abin da muka gama, wani kai abu ma wani kamanta, to duk Allah ya sani. Ma baina aidihim, abin da za mu yi nan gaba, wa ma kalfahum, da abin da muka bari nan baya, to duk Allah ya sani. Wa ila Allahi
وإلى الله ترجع الأمور.
Kai, komai da komai ma dai ga Allah zai koma, duk lamurmura duk gaba ki ɗaya. Al'umuru, duk lamurmura, kulluha, dukkan ta, tarji'u ila Allah, za ta koma zuwa ga Allah. Allah zai saka mata, zai saka wa kowa da abin da ya aikata. To Haka ne ma, ai wa ilallahi ko ai zuwa uluhiyya ne ma ko zuwa wahidiya, kuma komai zai koma, tunda komai tajallinsa ne duk gabaki ɗaya. Ita kuma ta koma can rububiyya ta ko duk gabaki ɗaya, shikenan ita kuma ta koma zati, shikenan wallahu khairul warisina, Allah ya gaje komai duka. Annadu malam mana annadu komai, Allah ya gaje komai. Wa ilallahi turja'ul umur, abun haka yake hakikatan ma, haka komai zuwa ga Allah zai koma.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun da kuka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Irka'u, ku yi ruku'u, ku yi sunkuyo na ruku'u a cikin sallah. Wasjudu, ku yi sujada da hancinku da goshinku ya taba ƙasa, da hancinku da goshinku ya taba ƙasa. Sai dai naɗin rawani, naɗin rawani ɗaya ko naɗin rawani biyu ko naɗin rawani uku don ya yi wannan ba komai. Zafi ne da wajen ka shimfiɗa dadduma kai sujada a kanta, ko ka shimfiɗa hankici kai sujada a kansa, wannan duk dai ba komai. To duk ku yi sujada, ku yi sujada, ai sallu, ai ma'anar magana ku yi sallah, saboda waɗannan suna daga cikin wato sallah ga baki ɗaya. Ku yi sallu, ai ku yi sallah. As-salatu, ita sallah, bin ruku'i wa sujuda, sallah mai ruku'u da sujuda ɗin nan kasatun bi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tace da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa abudu rabbakum, ku bauta Ubangiji ku, wahidu, ku kadaita ubangijin ku yi sallah, ku kadaita ubangijin ku. Waf'alul khaira, ku aikata alheri duka. Ai kaga can Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa annabawa hayi, wa auhayna ilaihim fi'lal khairati, Allah ya musu wahayi duk su aikata alheri. To shikenan, mu ma da ba annabawan ba, sai ta isa duk mu ma mun shiga cikin wannan. Yanzu Allah kowa wannan abin da aka yana daga cikin abin da aka yi wa annabi Muhammad wahayi da shi. Wato to dukkaninmu ma'aikata duk alheri ma'aikata in za mu iya, ko kuwa kowa ya aikata alherin da ya iya. Wancan ya iya wannan alheri kaza, wannan ya iya, duk ɗaya ne, alheri ne duka. To ma'aikata alheri in za ka iya kuma ka yi kowanne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ƙofofin aljanna, ya faɗi ƙofofin aljanna. Wannan zai mai aiki kaza zai shiga ta ƙofa kaza, mai aiki kaza zai shiga ta ƙofa kaza, mai aiki kaza zai. Mun gode Allah da aljanna ba ƙofa ɗaya bace, da tuni ba mu shiga ba. Amma wannan zai shiga ta ƙofa, sai na abokan shi, to ya Rasulullah, akwai wanda zai iya shiga ta kofofin? Yace ina ƙauna daga wajen Allah ka zama kai. Sai na abokan yanzu shi duk ta kofofin, saboda kusan duk alheri yayi, duk ta kofofin zai shiga. To wanda zai iya ake so ya shiga ta kofofin aljanna duka, to ai sai ya damara, duk alheri yayi zai shiga kofofin aljanna. Wanda kuma ga kofofin ai zai shiga, ko ya zai shiga ta ƙofa kaza, to fa al khaira, ku aikata alheri, jami'al khairi, dukkan alheri, kasilatin rahimi, kaman sada zumunta, wa makarimul akhlaqi, da kyawawan ɗabi'u duka, la'allakum tuflihuna, ko kwarambanta, ko kwarambanta. Wai fa abin mamakin Qur'ani kuma da yake magana Allah ce, kar kuma dan kayan alherin kai girman kai, la'allakum ko kwarambanta aka ce, ba wai kadafu can da ta faɗa ba, ko kuma wancan sauƙaƙa wannan ne duk gaba gida. To amma wannan ma tana da dan kakka yi wani alheri kuma ka zo ka dinga wa Allah toro, kana girman kai, ba na yi kaza kaza, yau ai ce ma akai ko ka rambanta. Lalle duk wanda ya alheri zai rambanta, duk wanda ya sharri ba zai rambanta ba. Wannan ita ce galibin ka'ida ko duk wanda ya alheri zai rambanta, duk wanda ya sharri ba zai rambanta ba. To Allah mai iko ne kuma in mutum ya girman kai kuma abu Allah ya zubar nan ta haɓada amalu, sai a kifar da aiki. To kuma an kifar da aiki haka ai ba a rambanta ba. To wai ko an yi dai mutum da ya zama bainal khawfi war raja, tsakanin tsoro da ƙauna, kai ta yin alherin tukuru kana cewa Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa muna daga cikin masu rambanta ɗin nan, Allah ya sa muna rambanta. In ka ga mai laifi shi kuma dan kai ma wa'azi ya dawo, ka ce ka bari ka dawo, kila kai Allah sai ya karɓe ka ma, baka san abu kaza kaza ba, sai ka ga kuma Allah dai duk mai alheri dai Allah zai karɓa, amma dai banda dai ka aiwa girman kai. Dan ce ila Allah kun tuflihun, ko kwaran banta. Sallu lillahi, ku yi sallah ga Allah Tabaraka wa ta'ala, as-salawatul khams, Sallolin nan guda biyar, kamsu salawatin, sallolin nan guda biyar, katabahunna Allahu ala al-ibad, Allah ya rubuta su ga bayi, fil yawmi wal lailati, dare tsakanin dare da rana. Wa wahiduhu, ku kadaita Allah tabaraka wa ta'ala, ko ku kadaita Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan, la'allakum tuflihu, ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum waf'alu khayra la'allakum tuflihun, sujada ce a wajen Imam Shafi'i da kuma Ahmad bin Hanbal. Amma mu Malikawa ba sujada ce. Maliku, Imam Malik ya ce a'a, ba sujada ba ce, saboda Allah ya ce warka'u wasjudu, kawai bayani yake mana na sallah, bayani yake mana na sallah. Su kuma waɗannan limamai suka ce bayanin sallah na, amma kuma yanzu an ce a sujada, kuma hadisi ya taimaka musu cewa wannan aya sujada guda biyu, wannan sura sujada guda biyu ce a cikin ta, duk wanda ba zai ba kai ya karanta. To kila kuma su Imam Malik a wajen sa hadisin ko bai inganta ba ko kuwa kaza kaza. To wanda yake da hali dai ya sujadan nan, wanda bai kuma da hali ba alwala ko kuma bai shi ya bai bari, amma dai sujada ce a wajen. Duk da dai mu Malika ba a to, amma dai wani limamin ya bi shikenan, ma'ana baka keta ijma'i ba, baka keta ba. To bare kuma ga hadisi ya ƙarfafa wajen, in kuma ka bi wani malami zaka haɗu da Allah lafiya, shikenan, kuma ba komai, abun ba rikici a kai. To wa wahidu, ku kadaita Allah tabaraka wa ta'ala, wa fa'alul khaira, wa fa'alu al khaira, ku aikata alheri. Abwabul khairat, kofofin alheri, kathiratun, mai yawa ce. Minha, yana daga cikin kofofin alkhairi, annawafilu, nafiloli, abin da ba wajibi ba ne ka ɗauka ka dinga yi. To Allah ya gode, yanzu kuma za ku sake wani sabon ma ciniki da Allah, yanzu soyayya ta shiga tsakaninka da Allah. Duk mai yin hatta uhibba, duk mai yin nawafil khairi, yanzu kuma soyayya ce za ta farloli dai ga sakamakon su ga ka, amma nafilolin alheri kuma soyayya ce za ta shiga tsakaninka da Allah tabaraka wa ta'ala. To ƙofofin min yana daga cikin nawafil khairi, nafilolin alkhairi, as-salatu bil layli, mutum ya dinga yin sallah cikin dare, ko da raka'a biyu ne, ko da raka'a biyu ne, mutum ya tashi ya yi cikin dare. Da ka tashi daga bacci ka abu ka yi sallah, kuma ranar da kuma ko da akwai dalili ko ka yi kai tasbihi, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, kenan kaman kayi na nafila ne. Ko kuwa kai salatul fati 50, to kaman kayi nafila ne, ma'ana salatin annabi in kowane iri ma kai, to kaman kayi nafila ne. To amma dai ka tashi kai nafilolin, bare kuma wanda ya iya karatun Qur'ani, bare mahaddacin Qur'ani, shi ko ya tashi ya ta nafilolinsa da kaza. Akwai wanda yake cewa bacci ya ki masa, mahaddacin Qur'ani, ai gane ya tashi tun daga Bakara har Nasi, sannan ma zai ga Iblis kuma ya zo da baccin duka baki ɗaya, ko sai Iblis ya zo da baccin duka baki ɗaya. To sallah ta dare, wa minha, yana daga cikin nafilolin alkhairi, as-siyamu, siyamu tadawwi, azumin tadawwi. Ga azumin tadawwi, ko duk wata kayi guda uku, 13, 14, 15 ga wata, wannan ya zo, hadisi ya zo. Ko duk Litinin da Alhamis, wannan hadisi ya zo. Ko kuwa dai ga kwanaki nan, ga nan Arfa nan, ga na Ashura nan, ga na nisfu Sha'aban nan, ga na siyamu. In ma kana da ƙarfi ko kana da shi kenan, ka iya duk kwanakin ka kai azumi, sai dai ban da ran sallah. Azumi ran sallah karama haramun ne, kuma kowane hujja ce a wajenka. To washe ne ranar sallah karama? Ran da sarki babba ya yi sallah karama, rannan ne ranar sallah karama. Ran da sarki babba wanda duk sarakuna suke ƙarƙashinsa ya fita sallah karama tare da duk 'yan ƙasa, to rannan ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ranar idi, ranar idin duka, ranar ɗaukar azumi, ranar ɗaukar azumin duka. To yake nan ga agogo, ran da sarki babba ya fita da duk jama'an gari, to ranar ne ranar sallah karama. To ranar haramun ne kai azumi ko mai ka taka. Bari in wani abu ne ka rama bayan sallah, in wahala kake so, to bari bayan sallah sai kai, in baka yadda ba. Ko ka ce in ma wani abu ne ya je can a kansu duk gaba ki. Haka ranar babbar sallah haramun ne a yi mutum ya yi azumi. Da ranar 1 ga babbar sallah, da ranar 2 ga babbar sallah, da ranar 3 ga babbar sallah. Ita dai babbar sallah ma'ana kwana 4 kenan take da shi. Ayyamu tashrik wannan bayanta da kuma ita. To wayannan kwanaki 4 in ka hada da na karamar sallah kwanaki 5, wa'annan kwanaki 5 haramun ne azumi a cikinsu.
To da za ka yi azumi duk shekara, baka yi nan karamar sallah, baka yi ran karamar sallah ba, baka yi ran babban sallah, baka yi ayyamu tashriki ba, to ba sunanka mai saumu dahari ba. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya saumu dahari Allah bai karɓa ba, kuma ya sha yunwa banza. Duk zamanin ka kai azumi, to Allah bai karɓa kuma ka sha yunwa banza. To duk malamai da sahabbai sun tafi cewa in dai baka yi azumi ran karamar sallah ba, baka yi azumi ran babban sallah ba, baka yi azumi kwana 3 bayan babban sallah, to ba sunanka mai saumu dahar ba. Wannan kayi azumin gaba ɗayan kwanaki dai banda wayansu. Sai na Umar shekara 2 kafin ya rasu a cikin azumi ya yi ta gaba ɗaya, sai dai ran ƙaramar sallah da ran babban sallah. Sai da Aisha kusan shekara nawa, 40 ko kaza, cikin azumi ta yi su, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wanda zai aure su sallallahu alaihi wasallam a cikin azumin muka ta. To kaga amma dai banda ran sallah, banda ranar karamar sallah ko ranar babban sallah, ya yi abin ya ci kuɗe wannan, a'a, ran da Imamul Azam ya fita, ran da sarki babba ya fita, to shine randan ranar sallah din duka baki ɗaya, to shi ake nufi. To ga azumuka nan na nafiloli gashi nan kuma nafilolin azumi dai suna da yawa dai ga gashi nan. To sai ka ebi yadda za ka iya ko da azumi na taɗauri. Wamin yana daga cikin aikin alheri al'infaƙu, ciyarwa. Ciyarwa, zakka ɗin nan wajibi ce, amma yanzu kuma kai ta ciyarwa, sadakoki da kaza, wannan yana daga cikin infaqu. Shehu Tijani Abul Abbas radiyallahu anhu ardahu annabihi amin, in an gaya masa ai wani namiji ne, ya ce da ya me ai sallah kaza, ya ce wannan mace ma za ta iya. Ya ce wannan ai mai ciyarwa ne. Shehu Tijani ce kaji namiji, kaji namiji ce mai ciyarwa. Shehu Tijani ce kaji namiji. Wa qira'atul Qur'an, da karatun Qur'ani, shi ma yana daga cikin wajibi ma, kuma yana daga cikin nawafil khairi, ka zama mai karatun Qur'ani duka. Wa zikrullahi, da ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala kowane zamani. Wa salatu ala nabi, da salatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hajjil baiti, da hajjantaka ɗakin Allah bayan ta farilla, kuma kai ta nafiloli, kai ta hajji, kai ta umra, kai ta abin Allah ya hore ma, kai ta hajji, kai ta umra. Wal infaqul mal, da ciyar da dukiyarka kuma, kyauta da sadaka da kaza. Wujuhul khairi, kai fuskokin alheri dai kasiratu suna da yawa, ba za a iya cewa kaza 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 kaza, fuskokin alherai suna da yawa. Waɗa bayan insani, halittar ɗan adam kuma daban-daban ce. Halittar ɗan adam, ƙofofin alheri suna da yawa. Saboda me? Saboda Allah ya san ƙofofin halittar ɗan adam tana da yawa. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa abu uku sababinsu yana da yawa, da haka suka zama suna da yawa. Sababin mutuwa yana da yawa. Wannan ya mutu ta hanya kaza, wancan ya mutu ta hanya kaza, wancan ya mutu ta hanya kaza. Kullum ka ji wane ya mutu, wane, har wata rana a jiye ma kai ma ka mutu. Sababin mutuwa yana da yawa, da haka ta yi yawa. Wane ya yi arziki ta hanya kaza, wane ya yi arziki ta hanya kaza, da haka arziki yake da yawa. To haka sababin gafara, ƙofofin alheri suna da yawa, da haka ita ma gafara take da yawa. Zama ɗaya wajen alheri, Allah yana gafarta zama alfai alfi amin da aka yi wajen sharri, zama miliyan 2 na sharri. In kai zama wajen alheri guda, sai Allah ya gafarta zama miliyan 2. Wani irin taɓaɓɓe ne haka zama wajen miliyan 2? To muhim dai, ƙofofin alheri suna da yawa. To sai dai kuma mu ma halittar mu ta yan adam ai ba iri ɗaya ba ce, muktalifatun, ta sassaɓa. Rubbama, da yawa ma, yaftahu Allahu ala abdin, Allah yake buɗa hanya alheri ga wani bawa fi salatin, wani kaga sallah ce take burge shi, ita ya iya, ita ba fa ta farilla ba, wannan ta farilla ko ta burge ko ta burge ka ba, ko ta burge ko dole ka yi, ba ta farilla, ta nafila ake faɗa. Wani Allah ya hore masa shi dai wallahi yayi nafiloli, shi yana jin daɗin haka, shi ke nan ƙofa ce da rai zuwa ga Allah, zai san da hadaran Allah ta sallah, za ga ya nafila ya yi kaza. Yanzu akwai daga cikin wa'yansu daga cikin kullum sai sun yi nafila 50 bayan wa'annan farilloli duk gaba gida. To za ga wani Allah ya buɗe masa hanyar sallah, nafiloli, to shi kenan ya riƙe da kyau. Bare ma a ce mahaddaci ne ta zabga Qur'anin sa da ita, ya zama Sayyidina Usman kullum Sauka yake guda a wuturi kullum duk gaba. To kai ma zama haka, ko ka dinga 20, ko ka dinga kaza, ko iya ƙarfinka duka. Wani sallah aka buɗe mai, wai yuftahu alaihi bisa, wani kuma azumi, wani kuma yanzu kace ya sallah nafila raka'a 10, ka haɗa shi da wahala. Ya bari dai in shafa'i da wuturi, amma kuma za ka gan shi azumi dai na nafila fa. Wannan magana da ake duk a cikin nafila ake duka da, amma nafila, amma azumi shine azumin Litinin, shine azumin kuma da daddare kawai da yayi shafa'i da wuturin sai ta bacci. To yayi kyau, shi ma Allah ya buɗe zai shiga ta ƙofar Rayyanu, ta ƙofar ƙoshi. To ya riƙe azumin nan da kyau, ya bi ƙa'idodinsa, ya kaza, kar ya kula da wancan mai yin sallah, shi kuma tasa hanyar kenan. Shi kuma ya riƙe sallar isha a cikin jama'a, ya riƙe sallar asuba a cikin jama'a. Annabi sallah, duk wanda ya sallar isha a cikin jama'a, ya sallar asuba a cikin jama'a, kamar ya kwai yana nafila ne, kamar ya kwai yana sallah ne. Kuma ya riƙe shafa'insa da wutiri, ya zama ma Abu Huraira, kar ya sake ya kwanta bacci sai ya yi shafa'i da wutiri. Akwai wanda da sun gama sallar isha sai su tashi su kawo shafa'insu da wutiri, kuma ko da za su yi shi kenan ya yi, to ya yi shi kenan. Ɗan kasuwa wanda ya je ya ta kai da kawa a kasuwa, ko dai kowane mai aiki ma, ranar gaba ɗaya an yi ta a cikin neman halal, kuma dare ya zo, shi ma zai iya cewa zai tsaya ya wani sallah, shi kenan ya kwanta. Duk in ya ɗan farka ya ji ya ce subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah, kai ko bai faɗa ba ma, hadisi ya zo, duk juyawar da ya yi Allah zai rubuta man nafila. Duk wanda ya yi rana gaba ɗaya a cikin karatu ko neman halaɗinsa kaza, da daddare kawai zai hau shimfiɗa yake kenan, duk juyawar da Allah zai dinga rubuta man nafila duk gaba ki ɗaya. Allah mai rahama ne jama'a, duk akan alheri muke. Ka zo shaidan ba zai iya batar da kai ba, sai ya wahalar da kai. Haka kawai ga hanyar alherin da Allah ya buɗa ma, ai baka zama namiji ba, ya baka irin na wani kaza kaza kaza, ka zo ka bar wannan din kuma ka kasa wancan din, duk abu ya kwaɓe ma. A'a, ka zama mai hankali, za ka iya gane abin da Allah kai ya hore ma, ko abin da ka ganka a kai na alheri ɗin nan, to shi Allah ya hore ma duk gaba ki da. To wani za ga Allah ya hore ma iya azumi, amma kuma Allah bai hore ma iya nafilolin can ba. To ya yi kyau, shi ma hanya alheri ne. Wa yabtahu ala abdin fi siyamin muqala, wa yabtahu alaihi fil hajji. Wani kuma za ka ga duk azumi yau na farin ma, wani bawan Allah da na ga wani hadisi ko rauna ne akan kai ai azumin Ramadan ne, ce wallahi ba zan ba. Ko rauna ne ma. Kaga yanzu wannan na Ramadana ma ya ce da ya ga ko rauna ne hadisi da to ina kuma na nafila duk gaba gida. To amma kuma sai ga shi kuma Allah ya buɗe ma hajji da umra, shi kuma ya tafi hajji da umra, ya tafi hajji da umra. Ikon Allah, mai faɗan wannan ɗin kuma an ce masa ai hajji da umra da saboda bai bari, ya ce ai ayi ba kai shine wahala, ai ayi ba kai to shine ka sha wahala. Amma ka je ka sha wahala nan, ka kwana kan titin nan, ka kwana sikirinin, ka kwana kaza, ai shine daɗin. Amma a yi hajji kana cikin gida, ya aka ka sha wahala ma, kuma ya yi gaskiya. To kaga ba zai bai iya wata wahala ba, gashi ya iya wata wahala ta duk cikin alheri. To yake nan sai ya ta hajji da umra, talauci ya tafi, arziki ya zo, duk gaba gida. To wani kuma a hajji da umra Allah zai buɗe masa. Wa yabta alaihi fi tilawati, wani kuma duk bai iya, amma dai guna ne ake cewa ko menene, karatun Qur'ani dai kam ba wanda zai kama, ya sauka ya ji halin murtahil, ya sauka ya juyo, ya sauka ya juyo, ya yi kyau, Allahu akbar, ya samu express shi ma tasa kenan. Wani kuma a cikin karatu, wa yabta alaihi fi, wa yabta alaihi fi infaqi, wani cikin ciyarwa, wani duk ba wannan din ba kara, amma kuma kai kyauta, kai alheri, shikenan shi ma ga hanya aljanna, har aljanna. Fa kulli insanin, kowane dan adam dai waje da baban min abwabil khair, ya samu ƙofa daga cikin kofofin alkhairi, lahu qabiliyatu, yana da kudratin iko a kansa, zai iya yin wannan, ya shirya zai iya bin, to shikenan ya bi wannan hanya. Fal yulazim zalika faqat, ya lazumci wannan alkhairu. Wani kuma zikiri, wani duk bai iya wayannan abubuwa ba, amma shi kuma zakiri ne baka, shikenan shi ma ga ƙofa aljanna nan. Wani kuma duk amma salatin annabi dai ce ba za mu cire wa kowa hula ba a nan, ya yi kyau, shi ma dai ga hanya nan, kowa dai ga kaza kaza. Wani madahi, wani madahi kuma na manzo Allah ya yabo manzo Allah, shikenan duk ƙofa ce dai ga ta nan, kowa Allah ya buɗe masa. Ba za a ce mai wancan ba zai ce wannan na farilla dai, ai Dole za ka yi wanda za ka yi karatun da za ka yi sallah da shi ko karatun da za ka yi farda aini da kaza, ai wannan duk suna nan. To kowa wanda kuma yake da ƙarfi Allah ya haɗa masa, to wannan kuma falalan Allah ce ya riƙe, amma ya ji tausayin kuma wanda kowa annan kowa iya ƙofa alherinsa duk gashi nan. Wani kuma karatu dai karatu dai, za ka ga malaman da ikon Allah sun suka rawaito salatin tasbihi ɗin nan, sallar tasbihi din da ake ce yaushe za mu bar duba fannoni a tsaya ma wani salatu tasbihi. Su kuma ƙofar ilimi Allah a'a research, su kuma yaushe zan bar research, ina so in dubo mas'ala kaza, yaushe zan tsaya wani nafiloli ko wani azumi, karatun zan bari ko kaza kaza. Ya yi kyau shi ma ƙofar da aka buɗe masa kenan, ya yi kyau ƙofar da aka buɗe masa kenan. Kowa dai za ka da ba dai alheri ba ne, to alil khaira. To kaga yana daga sharri wanda zai zo ya samu ana alheri ya kicin kicin ya ce an jawo kaza, ba ya ce Allah ya ce ni dai na ce ayi wa fa'alul khaira. Kai da kanka kuma ya tambayi kanka me alheri ne, to duk abin nan alheri ne ko sharri ne? A alheri ne, to Allah ya ce a aikata, in zaka iya aikata, in ba ka iya ba tafi. Kar ka zo ka ce za ka jawo mana sai wanda farilla kam farilla sai abin da annaba suka zo da ita wajibi. Yanzu sallah biyar dole sai annabi ne ya tabbata mana ita ce ku yi. Amma nafiloli da yawa an yi nafiloli a gaban annabin sallallahu alaihi wasallam kuma ya tabbatar a kai. Manzala sai ya ji karatuttuka, ya ji addu'o'i, ya ji kaza kaza, ba shi ya koya wa wa'annan da suka yi ba, kuma ya tabbatar da su akan abu da sai dan ba na iya shi ne a bai ba a duk ba haka wa fa'alul khaira, aikata alheri, Allah ya ce aikata alheri ko duk gashi nan. To kowanne akwai ƙofar da ta yi masa. To duk wanne kowanne Allah yana buɗe mu wata ƙofa, falilazin zalika fa to ya lazanci wannan. Alkhairu kulluhu sawa'un, alheri duk ɗaya ne. If'alul khaira, Allah ya ce mu aikata alheri, la'allakum tuflihuna, ko kwaran banta. Zakar rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tsira da aminci Allah ya faɗa fi haza a cikin wannan, annaman kasa uryanan, duk wanda ya tufatar da matsiraici, duk wanda ya sadaka kaya ma yayi alheri, kasahu Allah, Allah zai tufatar da shi min sundusu jannati, daga sundusi na aljanna, alharini mai taushi mai kauri shine sundusu. Wa qala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man saqala ma'ana, duk wanda ya shayar da mai kishirwa, saqahu Allah min rahiqil jannati, Allah zai shayar da shi daga alkausaran aljanna ko bare kuma ya shayar da mai azumi ya buɗe baki. Yanzu ji wani alheri mai ban mamaki, in ka ga mutum yana azumi kai kuma shirya ma buɗe baki, to wani na kira ka buɗe baki, idan ya zo ya buɗe bakin Allah ya baka ladan azumi cikakke kuma ba a tauye komansa ba. Kai ka shirya ma abinci, shi ya yi ni da yunwa da kaza kaza, kai ko Allah ya baka kai ma ladan abu da shirya abinci da kai. Gaba ka shirya ma abinci garau garau fa, Allah ya san niyyar kowa, shirya ma abinci mai kyau mai daɗi, eh kenan sai iya ƙarfi ka shi kenan Allah ya baka ladan azumi duk gaba ki da ko. Haka man ad'ama luqmata, duk wanda ya ciyar da wato loma wahidatan, ko da guda ɗaya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, wa taqahu minan nar, Allah ya yanta shi daga wuta. Shi da suke cewa loma ɗaya da zaka ba wa mayunwaci ya fi ka gina masallaci 1000. In duk ba masallatan sun mutu, waye zai shiga yayi? Ai zama wajen saka gizo-gizo ya ga wato ka ce ka raya masallatan masu sallah din su ci abinci su yi ƙarfi su iya ibada. A wani rukuhu ma ai sai ya hajijiya ya faɗi, yunwa ce ta same shi duka ba abu ko. To ka raya masallata din yake Allah zai ɗanta. Kullu hazi, duk wa'annan min abwabil khair, suna daga cikin ƙofofin alheri. To
وجاهدوا في الله حق جهاده.
haka jihadi, ku yi ƙoƙari cikin lamarin addinin Allah, ko ku yaƙi cikin tsaida tafarkin Allah, cikin tsaida addinin Allah, haƙa jihadihi, ko mutuƙar ƙoƙari, jihadan haƙƙan, wato yaƙi na gaskiya, haka ake nufi. Kakka zo na zalunci ne, ko na faɗaɗa ƙasa, ko na tamore, ko na abu, to ba kai ƙoƙari cikin addinin Allah ba. A'a, dan kalma Allah ta zama maɗaukakiya. To wannan kenan. Li iqamati dan abu. To yaƙi ɗin nan ya kasu biyu kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Akwai yaƙi ƙarami, shine wannan yaƙi na maƙiya.
Addini da kaza babba ne a matsayin kansa, amma kuma ai gashi yanzu an ce haƙƙa jihadi, ai jihadan haƙƙan, yaƙi na gaskiya ko ƙoƙari na gaskiya. Ma'ana in baka yi na gaskiya ɗin ba fa, ma'ana bai zama jihadi ba in baka yi na gaskiya ɗin ba. Faman zara kun haƙƙan yanal fawqa sulihi ya ugani man marfu'a ra'suma, faman zara kun haƙƙan, to wa man lam yazurkum haqqan fa, to wanda bai ziyarce ku haƙƙan ba fa, ma'ana ba zai samu wannan ba. To haka jihadin. To me zai sa ka yi jihadi haƙƙan? Gyaran zuciya. Sai zuciyarka ta gyaru sannan jihadin zai zama haƙƙan. Idan zuciyarka bata gyaru ba, dan riya ne, ko dan a ce kai mayaƙi ne, ko dan zalunci ne, ko dan sata ne, ko dan gashi nan dai, to shi kenan yanzu kuma baka yi jihadi ba, baka yi ƙoƙari ba duk gaba gida. To ashe abin da zai gyara zuciyarka jihadin ya zama hakan, ashe ya fi jihadi. Duk nan zuciyar bata gyaru ba, ko ka yi jihadi ka yi banza. Usmanu ranar Uhudu, waye yaƙi irin na Usmanu? Amma manzo Allah ya ce dan wuta. Sahabbai yau ya rasu, kaga wani mutum ba mu san shi ba, amma ya zo yana ta yaƙi a cikin mu, kaza kaza. Kai wannan, manzo Allah ya ce dan wuta ne kuwa. Wani sahabi ya ce to ya Rasulullah, yanzu in wannan dan wuta ne, waye dan aljanna ne a cikin mu? Wani sahabi kuma tun da ya ji manzo Allah ya faɗa haka, ya ce sai na dinga bin sa, ina yaƙi amma shi nake bi, duk inda ya faɗi mu faɗi tare, duk inda ya tashi mu dan rahoto ko duk inda. Sai da aka yi ma jina-jina, shi Usman ɗin nan ya yi kama kace-kace, ya yi jina-jina, sannan ya tashi yana tangaɗi, ya ajiye kan takobinsa a ƙasa, tsinin ya zama a sama, sannan ya faɗa kan tsinin, takobin ta fito ta ba. Ice dama ni na rama abin da Quraysha suka yi kabilancin mu ne, ni ban san wani Muhammadu ko addininsa ba. Wannan sahabi ta so yana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah, ya rasul wallahi kai gaskiya ne. Manzo Allah ya ce kai ni gaskiya ne, ko kowa bai kare, ko kowa bai gaskata ni ba. Mene? Sallallahu alaihi wasallam. Kai wallahi ni na san ko gaskiya ne, ko kowa bai ce ni gaskiya. Mene? Ce mutumin da kace mana dan wuta ne kaza kaza kaza, rasul ka ji ka. Manzo Allah ya ce ai na sani ne na faɗa. Za ba ana kuma ba wancan mai karamar zuciya din ya zama babba. Ya ai na sani na faɗa duk gaba gida. To kaga yanzu da ya gyara zuciyarsa, ya imani da manzon Allah sallallahu ya musulunta, ya bi wannan ga yaƙi da kaji ma ba wanda ya yaƙi irinsa, ta dai dan wuta. To dan haka gyaran zuciya ya fi yaƙin, ya zama jihadul akbar, jihadi babba. Yan zamani bare ma masu kin sufaye da wasan mana kaji wannan yaƙi na jini jini, amma ya ce wai ƙarami, wannan duk hadisan sufaye ne da suka ajiye. A wallahi aje sufaye ne suka ajiye ɗin nan, ba su ajiye ka'ida mai kyau ba. Abin da wajibi bai cika sai da shi, ya zama wajibi shi ma, ya zama wajibi shi ma. To gyaran zuciya ɗin nan da za ta kai mu jihadin ya karbu, ƙoƙarin ya karbu duk gabaki ɗaya, to ita ce tafi wajibi duk gabaki ɗaya. To jihadin nan, ƙoƙarin nan na sarari gashi nan, idan jihadin ya faru na zahiri duk gabaki ɗaya da izini kamar uzina da kaza da shugabanci da komai, ba yaƙin sunkuru ko yaƙin ta'addanci ko yaƙin kaza, wannan duk ba shi ba, da izini da kaza shikenan. In babu kuma dawo wa yaƙin babban, ka yaƙi san ranka, ka yaƙi ga manyan maƙiya. Maƙiyin zahiri kafirin ya kashe ka, kai ɗan aljanna ne, ka yi shahada. In ka kashe shi ƙarshen abu ka samu lada. In kafirin zahiri ya kashe ka samu lada, kai ɗan aljanna ne. Amma ga wa'insu irin maƙiya kafirai, in suka kashe ka ɗan wuta ne kai. Kai kuma in ka kashe su, to yanzu ba wai ka samu lada ba, ka zama siddiƙi yanzu. Su waye wannan? Shedan. Nafsu tukun, san zuciyanka, nafsu, nafsunka tukun, san zuciyanka ko, sannan duniya, sannan shedan. To wa'annan in suka kashe ka, to kowanne ka san, kuma ka dawo wajen sufaye da littafansu za su gaya ma kowanne da yadda ake yakansa.
Shedan za su gaya ma da abin da ake a kansa da yunwa da kaza, iya gwargwado, iya gwargwado. Tunda shedan yana circulation a jikin mutum, yana kewaya a jikin mutum, ji Annabi, duk hanyar jini yana bi. To suka ce kuntata ta kaza, to iya gwargwado fa. Suna nan su baye sun ajiye yadda za a yi. Duniya kuma za su koya ma ka zama 'yan duniya su zama ma fulasko. Duk mutum da ga ya sha fulasko, cuta ce ta same shi. In yana lafiya, washe zai je kamo fulasko? To in kana da hali, kana da kaza kaza, ka ƙaurace musu, ka ƙaurace musu. Cakuɗi da su da kaza kaza, su ne za su abu iya gwargwado, amma ba na abokan kasuwancinka, abokan hudodinka, abokan kaza ka da an gama wannan kuma ka dawo wajen Allah, ka dawo zawiya, ka dawo masallaci, ka dawo kaza kaza. Lokacin kuma a je a fita da su. To san rai kuma da kaza, da yawaita karanta surutu, ka bar surutu kaza da kaza, duk dai yana nan a cikin littafan sufaye, duk sun faɗi yadda aka yi. To wannan ya fi, saboda in wannan ya yiwu, to na zahirin ma sai ya gyaru. Amma in wannan bai gyaru ba, shikenan, duk abin da kake ganin kai ma an yi asara duk gabaki duk gabaki da. To ku yi ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari. To suna cewa jihadin nan ya haɗa ƙoƙari, ya haɗa ƙoƙari. Kitalu kuma yaƙi daban, jihadu ya haɗa kowanne ƙoƙari, da ƙoƙarin ibada din, da ƙoƙarin dama ga sai da ya kawo zancen nafiloli da kaza kaza, sannan ya kawo shi. A'a, kitalu kuma shine wanda za a sa makami. Rashin haka da mutum ya zancen jihadi gagaga sai ya je ya ɗau makami ko ya je ya ɗau kaza, ba haka ake tsaya ka yi abin a hankula. Larabci ne, ka bi abin a hankula. To kitalu ɗin nan kuma wanda aka sa makami, wanda aka sa makami shine ƙarshen sharri a cikin jihadi din. Kaman tiyata, tiyata ita ce ƙarshen magani, amma ko shine ƙarshen sharri a ciki. In kaga an yi tiyata, dole ce take kawowa, sai an bi ko likita kawai ga ba zai yi tiyata ba, sai ya bi kowace hanyoyi, ya ga abin da ba zai yi ba, dole sai an yi tiyata nan, to shikenan likita sai ya tiyata nan. To haka yaƙin makami, sai an bi kowace hanya an gaba ta duba, to sannan yaƙin makami yake shiga, ba haka daga gaba. To bare kuma na tamore duk gaba gida. To ku yi ƙoƙari, mutuƙar ƙoƙari ko istifiragin da'ati, wato ku ba da ƙoƙari, iya ƙoƙarin ku cikakke. Kakka ce bari in yi dan iya, a'a, ka ba da ƙoƙarin ka gaba ɗaya cikin tsaye da addinin Allah ɗin nan, cikin tsaye da tafarkin Allah ɗin nan, cikin gyaran zuciyanka, ƙoƙarin ka gaba ɗaya za ka bayar, ba wai dan abin da na iya ba. In ba haka ba, to kuma ma ba ka samu ba, duk gaba ki ɗaya. Ka ba da ƙoƙarin ka duk gaba ki ɗaya. To
واجتبيكم.
Iktarakum, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wajtabekum, iktara kulli dinihi, shine ya zaɓe ku ga addinin sa.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Allah bai sanya muku kunci a cikin addini ba, daiƙin wato kunci, bi an sahalahu, Allah ya sauwaƙe muku addinin nan inda daruriyati, lokacin wato da aka matsu, to Allah ya sauƙaƙe muku, Allah ya ba ku ƙofar da za ku bi. Dinin Nabi sallallahu alaihi wasallama yusru, addinin Annabi sauƙi ne da shi, kuma shi da kansa yana cewa yassiru, ku dinga sauƙaƙawa ko kal asari, kaman tafiyar rage sallah, sallar tafiya, salloli da ta azahar da ta la'asar da ta isha duk huɗu huɗu ne, amma kuma in kana matafi Allah ya ce ka zubar da biyu, sai kai biyu kawai duk gaba gida. Kuma za ka iya jam'u taqdimin da jam'u ta'khir, za ka iya jawo jam'u taqdimin, ka jawo jam'u taqdimin, ka jawo la'asar ka zo da ita lokacin azahar. Kun sauka za ku yi sallah azahar lokacin azahar, to kuma tafiya ce a gaban ku, to yanzu kwa iya jam'u taqdimin a jawo la'asar din ma, yanzu ku yi azahar da la'asar duk ƙasar kuma a taƙaice shikenan ai ta tafiya har sai magariba. Kuma jam'u taqdimu, kuma kwa iya kuna tafiyar azahar din a batta, azahar din a batta sai lokacin la'asar, kuma la'asar din ma sakaliya la'asar likis, sannan ku sauka kan magariba ce muku, sannan ku yi azahar din da la'asar din kuma biyu biyu, duk dai tafiya ta ba wannan duk hukuncin tafiya ne sauƙi. Za ga jahilai saboda wasa wannan ba cikin tafiya ana ta rigima a mota kaza kaza, saboda jahilci da rashin sanin kaza kaza. Ko a iya jam'u taqdimin, ko a iya jam'u ta'khirin, duk gaba gida kuma duk jam'i ne. Haka in magariba ta yi, ko a iya jawo ishan ma gaba ɗaya, duk a yi su gaba gida, ko ku bar su har Can ƙarshen dare kuma duk a yi su duk biyun gaba ɗaya yadda dai kuka iya duk gaba ki ɗaya. To wannan kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a yi sallar ƙasaru a cikin tafiya ko wata yammumi, da kuma yin taimama idza adimal ma, in aka rasa ruwa, ko adimal ma, in mutum ya rasa ruwa ko da akalil maitati, da cin mushe ma idza faqada alhalala. Idza adimal ma, in ya rasa ruwa zai yi taimama. Akalil maiti, da cin mushe idza faqada alhalala, in ya rasa, mutum ya rasa halal, to shikenan sai ya ci mushe. Wayansu mazhaban Malik, Imam Malik ya ce ba za a yi guzuri ma da wayansu mazhaban suka ce wallahi ya guzuri da shi mushen ma, sai ran da ya je ya samu kuma mai kyau ya watsa, amma har guzuri ma ya yi da shi, ya yi guzuri da shi ko to kaza kila shi ma tun da mushe ne ka kuma ya je ya lalace kuma ya abu zai wallahi dai iya karfinsa duk ga baki da to da cin mushe shi ma ko wal fitr lil marad, da shan ruwa ga azumi saboda rashin lafiya ko saboda tafiya, fi saumi, a cikin azumi. Kullu hadha, duka wannan tashilu min Allah, sauƙaƙewa ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ga al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kulta, idan ka ce ta ƙaƙa za a ce addinin musulunci sauƙi ne, ga akwai fille kai a ciki, ga akwai jefe mazinaci a ciki, ga akwai yanke hannu lissari ga barawa a ciki, to ta ƙaƙa za a ce akwai sauƙi? Ai amsa tana nan kusa. Addini sauƙi ne da shi. Ujiba, sai amsa ma, domin ɗauke ƙuncin sai in ka tsaya akan hanya. In ka tsaya ka bi addinin, lalle za ka same sa sauka ne. Amma kuma ka ƙi bin addinin, yanzu kai ka kuntata a kanka, ba addini ne ya kuntata. Addini ya ce ka yi aure, kuma ka auri mace huɗu ma, kuma in kana da ƙwarƙwarori ma bismillah, duk gaba ɗaya. Ka bari ka je ka yi zina, yanzu waye ya kuntata a kansa? Dan ba kai ba. Duk wannan alheri da aka yi ma kaza kaza, yanzu dan addini ya kashe ka kuma ai ba shi da laifi. Ba zai bari a lalata jama'a ba, ba zai bari a ƴaƴansa, ƴaƴan addini, ƴaƴan musulmai su zamanto sakaka ba uba ba, kaza kaza. Ba zai bari matan musulmai su zamanto tinkiya ko saniya ko waye, so ake dai kai a ga sun zo da ciki cikin gida, kai dai kai ta murna za ka ci nama, za a haifar ma ƴan awaki. Washe dan mutum, mace mutum zai abu, kowa ya ga akuyarsa ta zo da ciki ba zai ce dan gidan uban waye ba, ko ka a ai munna alhamdulillah akuya ta za ta haihu, da ta haihu kuma ka dinga munna ka samu rago. Allah ya sauke dan adam ya zama haka. A'a, dan adam dole zai zama yana da kakanni maza gidan maza, yana da kakanni gidan mata. Duk in ya je gidan iyayensa maza a rungume shi a ce ga jikanmu ya zo, ga mijinmu ya zo, ya ga yana da galihu a nan. In ya je gidan kakanninsa mata a rungume, da wani abu zai same shi, Allah ya sauke, duk waɗannan gidaje sai su samu. Kaga ashe amfaninmu ne. Amma an kai ta'addanci ka ƙi bin wannan, kai abu, ai shikenan. Ko likitan ya kai mar ganganci a cikin abu, ai sai ya shato ma wani abu duk abu kaza ko. To yanzu ba addini ne ya kuntata mana ba, kai ka kuntata wa kanka. Komai za ka ga a cikin sauƙi yake duk gaba gida. Duk ga abu da Allah ya haramta, ga lemo nan kala kala, duk wani lemo da mai daɗi ga shi nan halal wanda ba alcohol a ciki, ha kawai duka ba su ka tafi wajen giya kuma dan addini ya baka kashi kuma ai bai yi laifi ba. Duk wani abu da Allah ya haramta akwai abin da ya fi shi daɗi kuma a halal. Sai dai kuma kai ka kuntata wa kanka saboda rashin lafiya da cuta, ka je ka taɓo haram ɗin. Mara lafiya ga abinci mai daɗi amma za ga ya fi son cin ƙasa. Kuma mara lafiya ga wani kaji da wata, amma ya fi so dai a ni ɗan farau-farau mai tsami ɗin nan zan sha. Rashin lafiya kenan ko? To rashin lafiya ce ta. To shi ma mai saɓan rashin lafiya ce, Allah ka ba mu lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta sa shi ga halal amma ya je taɓo haram. To kuma addini sai sa ma ido, sai addini, amma kuncin ba a cikin addini yake ba. To wannan duk makiyan addini ne kuma masu son su cakuɗa abin da gangan, su ne suke kawo irin waɗannan tambayoyi. To da Allah ya sauƙaƙa mana addinin mu.
ملة أبيكم إبراهيم.
Wato addini ku lazumci millata abikum, hanyar, wato hanyar ubanku Ibrahim, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Huwa Allahu, Allahu Ubangiji, huwa shine sammakumul muslimina, ya ambace ku musulmai.
Mai tafsiri ya tafi haka kuma shine ya fi. Ko a shi Annabi Ibrahim din, huwa Ibrahim din shi gaba ɗaya, shi ya ambace ku musulmai. To amma dai abin da ya fi, huwa Allah tabaraka wa ta'ala sammakum muslimin, shi ya ambace ku musulmai ko min qablu, tun gabanin saukar Qur'ani, haka sunan mu mu musulmi yake a cikin shauran addinace duk gaba ɗaya. Inna Allah, Ubangiji, samma ummata Muhammad, ya ambaci al'umman manzo Allah sallallahu alaihi muslimina musulmai, qabla hadha kitabu, kafin wannan Qur'ani ɗin nan, fi kutubihi almunazzalata, a cikin littafansa da ya sauka, qabla alqur'ani, kafin Qur'ani. Anna Allah tabaraka ta'ala shi ya ambace mu, ya ambaci wannan al'umma a cikin shauran littafai da suka shiga, wato musulmi na musulmai. Wa fi haza, da cikin Qur'ani ɗin nan haka Allah ya ambace mu, liyakuna rasulu, domin shi ma'aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo shahidan, mai shaida, alaikum, akan ku, yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, annahu ballagakum, cewa shi ya isa muku, wata kunu ku kuma antum, ku kuma ku zamanto shuhada, masu shaida, alal nasu, ga mutane, annar rusula, cewa ma'aika, ballagatun, ta isar wa mutane ɗin nan. Awwalu ma yuhasabu, farkon abin da za Allah tabaraka, ma yuhasabu Allah tabaraka wa ta'ala alqalama, farkon wanda Allah zai wa hisabi ranar tashin kiyama alƙalamin kudura, shi Allah zai fara caza tukun. Alƙalamin kudura shine farko, alƙalamin kudura Allah zai fara caza ko. Ya qulul haqu, Ubangiji zai faɗa, lil qalami, ga alƙalamin kudura, hal ballagta lil lawhi, kai alƙalami ka isar wa allan kudura lawhul mahfuz abin da nace ka isar masa, ma amartuka bi iblagi, abin da na hore ka isar da shi. Ya ƙulu, sai alƙalamin kudura ya ce, na'am ballagtu, ƙwarai daga sai Ubangiji na isar. Wa ya ƙulu lillauhi, sai Allah ya ce da allan lauhul mahfuz, hal ballaga laka alqalam, shin alƙalami ya isar ma kai allo? Ya ƙulu lahu, sai allon kudura ya ce, na'am ballaga lil qalamu, alƙalami ya isar mu. Ya ƙulu lillauhi, sai Allah ya faɗa ga allon kudura ɗin nan, hal ballagta lil Jibrila ma amartuka, to kai kuma ka isar wa Jibrilu, kai allon ka isa wa Jibrilu, ma amartuka bi tablighihi lahu, abin da nace ka isar masa. Ya kulu, sai ya ce, ballagtu li Jibrila, na isar wa Jibrilu. Ya kulu Jibrila, ya kulu li Jibrila, sai Allah ya faɗa ga mala'ika Jibril, har ballaga kan lahu, allo ya isar ma? Ya kulu, sai Jibril ya ce, na'am ballaga li lahu, allo ya isar mu. Ya kulu li Jibrila, sai Allah ya faɗa da Jibril nan, to hal ballagta li Nuhin, to kai kuma da na aike ka wajen Nuhu ka isar, ka isar? Awwal anbiya, wanda shine farkon annabawa. Ya kulu, sai Jibril ya ce, na'am ballagtu li Nuhi, na isar ga annabi Nuhu. Ya kulu li Nuhi, sai Allah ya ce da annabi Nuhu, hal ballaga laka Jibril, Jibril ya isar ma? Ya kulu, sai annabi Nuhu ya ce, ballaga li Jibril, Jibril ya isar mu. Ya kulu lahu alhaqu, sai Ubangiji ya ce, wa hal ballagta li ummatika, to kai ka isar wa al'ummaka? Ya kulu, ballagtu li ummati, na isar wa al'ummata, fa kafaru, amma sun kafirce. Ya kuli ummati Nuhu, sai Allah ya ce da al'umma annabi, hal ballaga lakum Nuhun, Nuhu ya isa muku? Ya kuluna, sai ce, kaza ba, ya yi ƙarya, ma ballagana, bai isan mana da komai ba, ma ja'ana min bashirin wala naziru, wani mai gargaɗi ko wani mai bishara ko wani mai gargaɗi bai zo mana ba. Ya qul li Nuhu, sai Allah ya ce da Nuhu, hal laka min shahidin, to kai ka ce ka isa musu, a shari'a kuma albayyinatu alal mudda'i ko wal yaminu ala man ankara ko, wanda ya zo ya kawo an yi gato ya ka shaida, wanda in bai da shaida shi kuma wannan ya rantsuwa sai ya ɗauka. To hal laka min shahidin, kana da shaida kai Nuhu? Ya Nuhu, ya kai Nuhu. Ya kulu, sai annabi Nuhu ya ce, na'am, ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, al'ummar manzo Allah ita ce shaida ta. Fatashhadu ummatu Muhammadin, sai al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su shaida. Aramomi kuma sai su iso, sai kuma su faro karatu, wallahi inna arsalna Nuha ila qaumi an anzir qaumaka, kuma ya ta karantowa duk abin da ake, kuma duk gashi nan sai a faɗa. To anna Nuhan, fatashhadu ummatu Muhammadin sallallahu alaihi, anna Nuhan, cewa annabi Nuhu, ballaga li ummati, ya isa ga al'ummarsa, fa kafaru, suka kafirce masa, li'annahum yaqra'una, domin su al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna karanta suratan Nuhin, inna arsalna Nuhan ila qaumihi, ila har zuwa ƙarshe. Fa yaquluna, sai al'umma annabi Nuhu su ce, kai bai yashhadu alaina, ya za su yi shaida akan mu haula wa yanna wahum atau ba'dana, bayan mu kuma suka zo, wannan ai shaidar zurce diga. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, to ku kun ji, lima tashhaduna ala haula wa antum ga'ibuna, ya za a yi ku shaida ga waɗannan kuka ba kwana? Qalu, sai inna Allaha ba'asa ilaina Muhammad, a'a Ubangiji ai ka sani kai ka aiko mana annabi Muhammad sallallahu wa huwa sadiq, ko kuma Tunda dai kotu ce, ai ba za a faɗi alƙali ba. Insha a'a, ai muna da Allah ne ya aiko mana Annabi Muhammad, shi ka san shi ne ko tabaraka wa ta'ala. Allah ne ya aiko mana Annabi Muhammad, wa huwa sadiqul, mai gaskiya ne abin gaskatawa. Fa anzala alaihi kitaban, Allah ya sauka wa Annabi Muhammad littafi, la yatihi al-batil min bayni yadihi wala min khalfihi, barna ta ba ta zuwa wa littafin nan ta gaba da kaza. Kuma Allah yana ji ya ce a zuciya dai haka akai lalle. Wai yanzu da alƙali zai zo shigewa ta ƙofar wajen nan, ya ga wani ya shara wani mari, kawu alƙali ya gani, kuma kai ma ka san alƙali ne ya gani, to baka da dama ka kai ƙarar kotunsa. Ai wannan ya mare na ina shaida ba za ka ce ai yalla ai kai ne shaida, ai a gaban ka aka alƙali su to yanzu tunda ni ne shaida ba ni ne mai shari'a ba, tafi wata kotu sai ka kira wani kuma dan shaida. Amma duk ga kaza kaza, ai yanzu shi yasa sai ai Allah ne, ai kai ka aiko za a ce, amma na aiko ta ce Allah ne ya aiko mana annabi kuma ya saukan man da littafi wanda barna ba ta zuwa ta gaban littafin nan ko ta bayansa. Wa zalikal kitabu, shi ko littafin nan na Allah akabarana, shi ya ba mu labari da cewa inna arsalna nuhan ila qaumi. To kaman Allah ne ya ba mu labari kenan duk gaba gida. Faqamat hujjatu Nuhu, sai hujja Annabi Nuhu ta tsaya alaihi a gare shi, as-salatu alaihi salatu wassalam. Fali hadha yaqulu Allah, saboda haka Allah yake cewa kuntum khayra ummati ukhrijat lin-nas, ne bayan al'umma da aka fitar a cikin mutane. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas, haka na sanya ku ummatan wasatan ai udulan adalai, dan ku zamanto masu shaida ga mutane. Ko ya kunu rasulu alaikum, shi kuma manzo Allah ya yi muku shaida. Shi kuma manzo Allah ya ce to ya kai ina rasul, kai ka ji haka aka yi? Manzo Allah ya ce wallahi haka aka yi, na isan musu kuma duk abin nan da suka faɗa gaskiya. An ce to tunda manzo Allah ya faɗa shi kenan an gama duk gabaki ɗaya. To faqimu salata.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Atu zakka, ku tsai da sallah dai, dumu alaiha, ai wai ku dawwama akan ta, shine tsayar da ita din. Ku dawwama akan sallah kuma ayi haƙuri, wastabir alaiha, ayi haƙuri, dan abu ne ba wasa ba, ko ba abu ne ba mai daɗi ba ga wasa. To ayi haƙuri a da wastabir alaiha, kai haƙuri akan ta, ayi haƙuri, ayi ta dawwama ta, ayi ta yi, za a ji daɗin abu. Arzikin duniya ya faru, arzikin lahira ya faru, aljanna ta faru, duk alheri ya samu, ma'arifa ta samu, komai silatu ne ai, saduwa ne da hadaran Allah, saduwa ne ai kaza kaza ai kenan da'iman. Da za ga duk arifai suna ba abin da suka riƙe irin sallah. Annaba su ne shugabanninsu. Dan wani dan shirme wanda ko ma ɗariƙa ma bai sani ba, bare ma'arifan ya yi wasa da ita kaza, ba za a yi ma wannan ko wajen arifan sun san shirme ne kawai, bai san abun ba. Wannan ya zo ya gigita shi kawai da hauka, ba kowa ba kowa shi gara, amma dai bai san abun ba duk gaba ki. Amma arifan gaba ɗaya ga manzo Allah sa shine mafi girman ma'arifa duk gaba da wani abu ma da sai ya ce Bilal sanya ya mana rai da sallah, ta yi mana da sallah mu gani. To kuma da haka suke duk gaba ki ɗaya. To kai kuma kana nan ai ba sa sallah da sharri da kiyayya da kaza kaza, je kowa ya ji da kansa, je ka kai sallah ta karbu mu gani. Wai fa wailul musallina din, kai sallah ta ka fa wailul musallina allazina an salatin sahuna, ga wayannan da huduri da komai duk gaba ki da duk kowa dai gashi nan yayi abin da ya ga dama, Allah dai yana nan tabaraka wa ta'ala. To faqimu salata, ku dumu alaiha, ku dawama akan sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka.
واعتصموا بالله.
Rataya ga Allah, ku dogara ga Allah. Huwa maulekum.
هو موليكم.
Allah shine nasirukum, mataimakin ku, mutawalli umurukum, da majibincin lamarinku.
فنعم المولى.
Madalla da mataimaki Allah, madalla da wannan mataimaki, huwa shi.
ونعم النصير.
Madalla dai da mataimaki, ma fa ni'mal maula, madalla da majibincin lamari, mataimakin da har yau ne. Wa ni'mal nasir, madalla da mataimaki, huwa Allah Tabaraka wa ta'ala. La nasira wala maula, ba mai taimako ba mai jibintar lamari, shi ma dai maulan mai taimako. Man kuntu maulahu fa Ali hadha maulahu. Duk wanda zai taimake ni, in tansurullah zai taimake ni, to ga Ali nan, ran da yaƙi ya faru ku taimake shi ma, akan gaskiya yake, akan gaskiya yake. Duk wanda yanzu ya falle takobinsa yana taimako na Muhammadin Rasulullahi akan addini ɗin nan, to shi ma wannan gaskiya tana tare da shi. Ran da yaƙi zai faru duk gaba gida, to ku taimake sahabbai kuwa da duk al'umma da yaƙin nan ya faru dukkan su, ai ga manzo Allah ya faɗa. Yan shubuha, duk inda alheri ya faru sai kaga wani ya cakuɗa shi da gangan da sharri da kaza kaza kaza. Wa'yanzu ai ba haka ba ne, ai Kaza kaza, kuma makafi abin ya rufe musu, suka rasa waye mai gaskiya saboda mutanen suke kallo, ba kaza kaza ba. To sai da aka kashe Abu Zarr al-Ghifari, sai da aka kashe Ammar bin Yasir, manzal takatuluka fi atun bagiyatu, jama'a azzalima mai zalunci za ta kashe ka. To sai da aka kashe shi kuma, sannan kuma duk kuma makafi kuma ido ya buɗe. To Allah da ya bayyana yadda Allah ya nuna Ali ne mai gaskiya, tun da gashi jama'ar Mu'awiya suka abu, kuma runduna wuhu za ta karye wa Mu'awiya. Ita a kira Amr bin al-As maza, a kira shi, a kira shi. Ka ji abin da ake faɗa? Ka ce awo wannan ne da Allah ba kuma ce ne wanda ya fito da shi shi ya kashe shi. Wanda ya fito da shi shi ya kashe. A ce yawo, to ai an gane maganar, ma'ana ta kace wanda ya fito da shi ya zo ya mutu shine bawan Allah irin wani na cikin ɗaki, wanda ya fito da shi shi ya kashe shi. Sai na ya ce okay, to da haka ne mu ce manzo Allah shi ya kashe Hamza kenan, da shi duk mu wanda suka mutu a jihadi ya mutu manzo Allah ya kashe su, tunda shi ya fita da su fagen daga duk ga baki ɗaya ko. To maula mataimaki, huwa mauleku fa ni'mal maula wa ni'mal nasir, duk abu ɗaya ne. Maula mataimaki, man kuntu maula mataimaki, duk gaba ki ɗaya, duk gaba ki ɗaya. To
سورة المؤمنين مكية وهي 119 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ai huwa to bismillah.
قد أفلح المؤمنون.
Wa ni'mal maula wa ni'mal nasir, ko huwa Allah Tabaraka wa ta'ala, la nasira wa la maula, ba mai taimako ba majibincin lamari hakikatan hakika illa Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Bai hana ka bi sababi ba, bai hana ka samu mataimaka ka zai, amma dai mai taimako Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ba a hana ka sababi. Duk karatukan mu na baya duk sun kawo wannan duk gaba ki ɗaya. Gairu wani Allah ya khuzulu man nasarahu, zai iya tabar da wanda ya taimake shi, amma wallahu tabaraka wa ta'ala man nasarahu, duk wanda ya taimake shi la ya khazulu, ba zai tabar da shi ba. In yansurkum Allah fala ghaliba lakum, in Allah ya taimake ku ba wanda ya sai rinjaye ku. Sadaqallahu alazim, Allah yayi gaskiya. Suratul mu'minuna, wannan sura ce ta mu'mini. Allahumma ja'alna minhu, Allah ka sanya mu daga cikin mu'mine ko. Makiyatun makiya ce, ayoyinta 18, ayoyinta ko a 118 ya ayoyinta, mi'atun ɗari wa samani ashara da 18. Ana wace ina suratul mu'minun da sha aya 18, aya 100 ce da 18. To Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ko mai jin kai duka dai, da duniya da lahira duka baki ɗaya. Qad aflahal mu'minuna, lalle mu'mine sun rambanta. Na ce ku aikata alkhairi la'allakum tuflihuna, ko kwa rambanta ɗin nan. To bari ku ji, duk mu'mini, duk wanda alheri ya rambanta, duk mu'mini Allah ya sa mu daga ciki. Shi ko mu'mini shine wanda bayan wannan aiki na zahiri ya gyara kuma da aikin gyaran zuciya. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Duk wanda wani musulmin ya karbu fa dan aljanna ne, amma dai magana ce ta baki kawai da aikin zahiri, amma rusasshe ne a zuciya. Ba komai dai musulmi ne, ba wai an ce dan wuta kaza kaza kaza, amma yana so ya zama gangariyar mumini sai wanda ga aikin zahiri kuma ga aikin zuciya, ga imani kuma. Daga nan kuma hanya ta buɗe kenan kuma har ya tafi ihsani, an ta'budu Allah ka annaka tarahu. To wannan kenan. To muminai ɗin nan wanda suka hada da aikin zuciya da aikin me agogon da za ka gane mutum mumini ne? Yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsi. Wanda kaga yana so wa dan uwansa abin da yake so kanka, to wannan mumini ne duk gaba ki da. Me za ka gane wannan arifi ne? Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim kasasa, ko nasa ne kuma ya bayar. To shi kuma wannan saboda yana ganin wancan ma shine duk gaba ki da. To muminai ɗin nan faza sun rambanta, alfazal mu'mina, muminai sun rambanta. Su waye muminai? Allahumma ja'alna minhum.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Allazina amanu billahi, wanda suka yi imani da Allah kuma sannan suka zamanto allazina hum fi salatihim khashi'una, masu kankan da kai a cikin sallarsu, su ne wanda fi salatihim a cikin sallarsu khashi'una. Wa safal mu'minuna bi hazihi sifati, Allah ya sifanta mu'mine da wannan sifofi. Al-iman wahdahu la yakfi, imani shi kadai bai yiwuwa sai bai isa sai da aiki duk gaba gida. Bayan fana'i sai kai baka'i, to shikenan ka cika duk gaba gida.
Huwa al-imanu billahi, shine imani da Allah, wa bima sabata, da abin da ya tabbata, itiyanu nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa manzo Allah, bihi daruratan, alarura. Kowa ya san manzo Allah ya zo da sallah, in kace ba kai da sallah ba kafiri ne tun tagariya. Ko ya san manzo Allah ya zo da zakka, ko abin da ya da alarura kaza kaza. Amma ka ce ko manzo Allah ya zo da azumin Ashura ko wannan kuma wani abu ne na daban, ba wannan aiki, amma dai abin da alarura an san manzo Allah ya zo da shi, sallah da azumi da kaza, ka ai zina, ka ai kaza kaza. Amma wani abu kuma da sai ilimi ne sai kaza, wannan kuma daban. To duk wanda suka yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala da abin da manzo Allah ya zo da shi, darura ala rura, man amana bi hadha, duk wanda ya imani da wannan, fa huwa mu'min, to shine mu'mini. Haza itiqadun, wannan kudurcewa ne bil qalbi, a zuciya. La budda an yakuna maqarunan, ba makawa a gwama shi kuma, ma'ana a hada shi bi amalil jawarihi aidan, da aikin jiki. Bayan ka imanin kuma a ga kana aikin jiki. Kaka ce ai ka riga ka yi imani ko ba ka aiki ba, a'a, to kuma halaka ta faru kenan, baka da baka'i kenan ko duk gaba gida. Kai ma biyu Allah ya hada, ga ranka can wancan mai wanda ya imanin, wanda ya ma'arifan gaba, ga kuma jiki wanda kuma yanzu dole shi kuma sai ya aiki duk gaba ki sai bayan ka yi tsarkin rai kuma ya kai tsarkin jiki duk gaba ki ɗaya. Tsarkin jikinka shi yake nuna tsarkin ranka, aikin jikin nan naka shi yake nuna imaninka. Amma in baka aikin nan, sai na Umar ya ce tunda manzo Allah ya rasu, manzo Allah ne ya san gaibu, shi zai iya gaya mana cika, amma ba haka wallahi wanda muka gana alheri shine mu ne mai alheri kawai, wannan muka ba yi fasiki ne kawai, kai ya ce mana ai shi mai mukami ne a koyi ko ga a tishirme ne, duk banza ne. To wannan shine gaskiya ɗin nan, aikin ka na jiki shi zai nuna abin da ka samu na zuciya duk gaba gida. Yawa, labudda an yakuna makarunan, ba makawa ya zama abin gwamawa bi amalil jawari, da aikin gabai aidan komowa. Yawa, annutqu bil lisani, furuci da harshe, wal amalu bil jawarihi, da kuma aiki da gabai. In ka ce la ilaha illallah da harshe da kaza, kuma a kana sallah kana abu da kuma gabai, to shikenan ta karbu duk gaba gida. Allazina hum fi salatihim khashi'una, su mu'minai ɗin nan su ne wanda suke kankan da kai a cikin sallar su. Allazina yuqimuna salawat, su ne wanda suke tsayar da salloli, wa yakhshawna kuma fi salati, kuma suke yin kankan da kai, gaban su duk suke yin ladabi da nutsuwa a cikin sallah. Ay yatawaduna, da suke yin ladabi a ciki, kankan da kai. Al-khushu'u, in aka ce khushu'u to khushu'ul jawari, kankan da kan gabai ake nufi. In aka ce ad-dara'atu, ita ma dai kankan da kai ne, amma kuma na zuciya. Zuciyarka mai kankan da kai ce ga Allah, bai ka dara'a kenan, biyadu dara'ati. To kankan da kai na zahiri kuma a kankan da kai din a sarari a sallah, to kuma wannan shine kushu'u na al-khushu'u fi salati mashru'un, kankan da kai a cikin sallah abin sharɗantawa ne. Khushu'ur ra'asi, kankan da kan sal kai a sallah, an ya kuna muntakisan, ya ɗan kifo, da basaruka mawdu'i sujudika, idan ka ya kalli inda kake sujada, to kanka yayi kushu'i kenan, kanka ba kan yana can wani waje, to bare fa kuma yan iltifati ma kuma yan waiwaye, to kuma wannan duk gaba gida, ba kuma a zazzarewa sama ido ba, yanzu ga duk dai ba a san saman yake ba ne, ko aina ma tuwallu sama wata hulla, ko ina zatin Allah ne, ba ya kaza kaza ka sama je wajen addu'a ce ita, unwani signboard ne na addu'a, shi ma ba wajen Allah, a'a, signboard ne na addu'a sama kawai. Shi ga ba ni dan sama ne kaza kaza ba, a can dai aka bi kaza. To kankan da kai na kai ya dan kaɗan tankwaro shi kaɗan, ba kuma ka yi doro ba ko ka tankware shi kuma duk ba haka ba dai kaza. Kankan da kai wannan shine na kai ko shine muntakisan ko wa khushu'ul basari, kankan da kan gani kuma adamul iltifati, ka a dinga waiwaye yaminan wa shimalan, dama da hagu, ka a dinga waiwaye, to shi kuma an yi kankan da kai. Wa khushu'ul uzni, kankan da kan kunne, al istima'u lil qira'ati, ka ji karatun da ake. Idan kai kake karatun ma, shi karatun sirri ɗin nan ma'anarsa kaɗan asirta gaba ɗaya, kaman kunnanka na baɗin yana jin mai ka faɗa, in na zahiri ne kuma ka ji yadda kunnanka in kai ne, in kuma liman ne ya ji yadda na bayansa iya ƙarfi, to ka ji fastami'u lahu wa ansitu, kai shiru kana ji. To yanzu kuma Kunnen ka yayi kankanta, amma kunnen ka yana, amma maganar can waje kake ji, ko ko sai dai Allah ya kawo za a gama sai yana sallah ma zai tsaya jin labarai da kaza kaza, ko ko jin waya, ko ko wayannan kuma kaga yanzu kalla ne kaga kushu'i a kunne kuma tunda wayoyin nan suka shigo, sai dai Allah ya sawaka tunda wayoyin nan suka shigo. Tunda na ga wani tashin hankali ya ga ayan fage haisar kama shi zai sha wuya ko zai sha wuya. Namiji in ma wani abu ya ce, zai ce subhanallah, mace kuma ta buga cinyarta kate magana duk gaba da. To wai a kashe wayan ma minti nawa ne? Minti 5 ko minti 10 dai an gama sallah duka kuma ya kunna shikenan ku yafi. To ku shu wato kankan da kai na kunne ya ji karatun nan da ake yi duka baki da. Wa kushu'ul lisani, kankan da kan harshe, an dugo bil qur'ani, yi karatu ko kuwa tasbihi ɗin nan, in kuma bin lima yake shiru ya ji. Wa kushu'ul yadaini, kankan da kan hannu, wada'ul yamina ala shimali, ayi qabal ma'ana a dora dama akan hagu, to hannu yayi kankan da kai kenan, fauka sadari akan ƙirji, to hannu yayi kankan da kai kenan. Wa kushu'ul qadamaini, wato kankan da kan kafafuwa, daidaita su, subutu kuma kafuwarsu, ba kai dingi kai dangale ka daga wata kafar ka tsaya akan wata kafa kai kushu'i ba, a tabbatar da su duk guda biyu nan ko. To wannan yawwa, to wannan kenan. Wa kushu'ul qalbi, kankan da kan zuciya, adamu jawalanil khawadiri, kar tunani fi shahawa, kan zuciyarka ta kewaya a cikin shahawoyi, ka tuno girman Allah ko ka tuno kabari, dai duk abin da ka san zai jawo ma zuciyarka, ko ka tuno yanzu fa wannan ta iya zama sallar ƙarshe, ka yi sallar mai ban kwana, haka manzo Allah ya ce. To wannan zai dan hana ka tunano abubuwa duka. In ba haka ba, to in ta cilla ka kasuwa ko ta cilla ka abubuwa duka baki da, ko wani abu kake nema ka rasa mata da sallar nafila, ka gani yanzu ka ga ka jiyo inda yake, yanzu ka gane inda yake. To haza kushu'ul jawari, wannan duk ana nufin wato kankan da kan gabai kenan. Ai kushu'un zahirun, kushu'i na zahiri. Wa baqiya kushu'ul batin, yanzu kuma kushu'i na ɓoye shi ya rabu. Kushu'ul batin, kushu'i na ɓoye, azzikiru, yin zikiri, wa aqimi salata li zikiri, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko da wayannan tasbihai da kaza kaza. Wal huduru ma Allah, ka halarta tare da Allah, hadaran Allah. Wa adamu tafakkur fi su wallahi, da kakka yi tunani a cikin wani Allah. Ya ga mai haka mai ahlari ya ce fa farriq albaka anid dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka. To yanzu to zuciyarka ta yi kushu'i kenan ko. Wa kushu'ur ruhi, kushu'ur rai kuma adamul iltifati ila ghayri Allah, kai ya gano wani Allah duk gabaki da dama. Sallolin hawa zaka ji iyyaka na abudu, to wannan yan kushu'in zahiri kenan. Sai na iyyaka nasta'inu, sannan kuma wannan yan kushu'in baɗini kenan. Yan ihdina kuma suna nan ma ba su ce komai ba duk gaba, ina suke ma, ina mai yi da wannan, sai hadaran Allah ne kawai duk gaba ki da. To kushu'ur ruhi adamul iltifati ila kan ma kai waya zuwa wani Allah. Wa kushu'u sirri, kushu'in sirri kuma adamu wujudi ma su wallahi, kan ma a ga wani Allah din duk gabaki ɗaya. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna ko. Awwalu ma wasafa almu'minina bihi, awwalu ma wasafa almu'minina fi hadhihi al-ayi, farkon abin da Allah ya sifanta mu'mine da shi a cikin wayannan ayoyi bil kushu'i, da kankan da kai. Wal kushu'ul mu'tabir, kankan da kan da ake magana, amalul qalbi, aikin zuciya. Walakin na zahira, Allah ya ce masu kankan da kai, amma abin da Allah yake nufi na zuciya, to sai dai kalmar ma ta zahiri ce, amma dai baɗin nan aka nufa. Me yasa haka? Walakin na zahira unwanul baɗin, sai dai zahiri ɗin nan shine signboard ɗin baɗini, shine alamar baɗini. In zahiri ya kankan da kai, an san can ma baɗinin ya yi kankan da kai, shi yasa. Amma kankan da kai ana nufin na can ciki na kaza kaza. To amma kuma dan dai waje ta gyaru, in harshe ya gyaru zuciya ya ta gyaru, in jiki ya tsarki zuciya ya ta tsarki. Shi za ga shari'a duk ta sa mana waɗannan tsarki da gyaran harshe da gyaran abubuwa duk na zahirin nan, dan su gyara mana wanda ake nufin. In an ce na baɗi ne, kai baka sani ba. Ga dai mutum farko yanzu dai a ce ya san zancen lamarin baɗi ne, bai sani ba wannan duk gaba gida. To Zahiri ta gyaru duk gaba gida. Walakin na zahira unwanin ba, sai dai zahiri shine wato alamar baɗi. Wal khushu'u zahiru, kankan da kai na zahiri, yurisul khushu'al batin, shi yake gada wato kankan da kai na baɗi. Ra annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ga musalliyan mai sallah, yaltafitu yaminan wa shimala, yana waiwayawa dama da hagu, yana sallah kuma yana soshe soshe, yana ta kalle kalle daga gaba ɗaya. Faqala, sai manzo Allah ya ce, law kasha qalbuhu, da zuciyarsa ta yi kushu'i, da zuciyarsa ta yi dara'a, ta kankan da kai ga Allah, la kasha ajawarihu, da gabobinsa ma haita nutsu, da zuciyarsa da tsatsiya ce, da gabobinsa ya ta nutsu. Fa ala haza, to akan wannan, al insanu, dan adam, yulazimul khushu'a, ya lazumci kankan da kai na zahiri zahiran, wal adaba zahiran, ya dinga yin ladabi a zahiri, hatta ya sila ila khushu'il batin, har ya sadu da na batini. Wal adaba batinan, da ladabin batini, kar ya ƙi ladabi a zahiri ya ce ai ni na yi abu a zuciya, ai ni a zuciya na girmama, ai a'a, ka yi nasarar ma, yin nasarar shi ya nuna ka yi na zuciya, rashin yin nasarar na shi ya nuna zuciyar ma bai faru ba. To wannan kenan ko shi ya nuna to da ladabi kuma na baɗini. Fa iza kamula, idan ya cika, idan kuma ɗan adam ya cika, wata ƙawa ya ƙarfafu, rubama la yusiru fi khushu'ihi shay'un, kila ba wani abu da zai iya ma wato taɓa khushu'insa, kuma ko da ba a ga na zahiri. Amma wannan kamile ake faɗa, ba irin mu ba, matafiya kan hanya, muridai, ba wannan ba, kamile ake faɗa. To shi kamili ya riga ya dandake yanzu, ba wata magana, ba abin da zai taɓa abu. Kama kana Umaru aksha a ahli zamani, sai na Umar shine mafi kushu'in zamaninsa. Wa kana idza takallama asma'a, ya kasance duk in ya magana sai ya jiyar, sai kaga an karɓi maganarsa. Wa iza masha asra, in yana tafiya sai ya yi gaggawa. Wa iza daraba auja, in ya duka sai ya fasa jiki duka baki ɗaya, tare da kushu'in duka baki ɗaya. Wa ma'a haza, tare da wannan, kana gayatan, amma fa ƙarshe ne fil kushu'i, a cikin kushu'i. To ai wai me yasa sai na Ali yake bawa arifai mamaki ne? Shi al'ada arifi taushi da sauƙin hali da sai na yana da shi. A kuma in aka falla yaƙi, kaga yadda yake karo zubar da kan mazaje da kaza da yadda sai ka ce to wai ina wannan abu iya yana nan, kamili ne, kushu'in yana nan a yau, wannan abin duk bai taɓa wannan su kamil. Kaka ga aikin ka ce to in ka'ida ce haka, me yasa wane ya kaza kaza kaza? To wannan dan kamili ne. To kuma kai kuma ka zo to ai ni ma kamili ne, alkamalu lillahi, Allah shi ya san. Ka ga huta ila da bi zahiri da baɗini duk gabaki ɗaya ko. To wannan kenan. Wa ma haza kana gayatan fil khushu, lakin haza ba'da bulughihi al kamal, wannan fa sai da ya kai kamala. Wallahu tabaraka wa ta'ala, Ubangiji mai girma ɗaukaka, amarana bis salati. Ai ai da yawa. Allahumma salli ala fatiha salatul fati. A tashi nan wajen karatu ne da yawa tare da gaba. Amin.